Gari ya waye.
Masu kallo, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sake saduwa tare da ku a wannan zango na Gari Ya Waye, inda yau za mu kalli abubuwan da suka shafi kiwon lafiya ne bayan an tattauna da ɗalibai a zangon nan na rayuwar ɗalibai. Haka zalika akwai zangon baƙi na musamman, amma abin da za mu yi mabuɗin kunne da shi abu ne wanda ya shafi cutar nan ta malaria. Wasu alƙaluma da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar, wanda za mu iya cewa jaridar Daily Trust ta wallafa a watan da ya gabata, abu ne mai ban tsoro matuƙa, kuma abu ne da ya kamata al'umma da gwamnatoci su ɗauki mataki na ganin cewa an yaƙi ta wannan cuta ta malaria. Mustapha, barka da asuba.
Barka da asuba, Oga Muhammad.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Ya kamata ka janye wagan nan saboda da ni da kai abokan aiki ne.
So mu ya gida, ya yau?
Lafiya, alhamdulillah. Idan bari mu koma kan wancan alƙalami, Mustapha, ɗazu muna tattauna tare da kai, kuma ina ganin ya kamata a ce mun yi wannan bayani tare da masu kallo.
Gaskiya ne.
Alƙaluman nan sun nuna akalla a Najeriya ana samun cases ɗin malaria kusan miliyan 66 a shekara kenan. A shekara ta 2022 wacce ta gabata aka fara fitar da wannan alƙalami, aka kuma alƙaluma. Haka zalika wannan ya nuna cewa a duniya a cikin mutum uku masu fama da cutar malaria akan samu mutum ɗaya ɗan Najeriya, wanda haka yake nuna da cewa akalla a kowace sa'a ɗaya ana samun mutum 22 da ka iya rasa rayukansu a dalilin ita wannan cuta ta malaria. Abu ne wanda gaskiya ya ban tsoro matuƙa sosai.
Kuma abin la'akari da shi, ita cutar malaria ɗin nan kusan mutane sun ɗauke ta kamar cuta ce wadda ba wata cuta ba ce mai wadda za a ce tana jan hankalin mutane, amma kuma cuta ce wadda take hallaka rayuka fiye da yanda ake tsammani. Don da kaga kusan waɗanda suke iya kamuwa da cutan, wanda globally kamar yadda ka faɗi analysis ɗin, kamar Najeriya ita ce the most highest ƙasan da ta fi fuskantar malaria.
Ya kamata musamman menene dalilin da ya sa hakan ke faruwa?
Eh, dalilan ba su wuce yanayi na muhalli ba. Ka san ita malaria tana da alaka da muhalli. Idan ka samar da tsaftataccen muhalli, tsaftataccen ruwan sha da inda za a kwanta, abin da za a ci, yanayin mu'amala yau da gobe, za ka tabbatar da cewa eh, kana cikin lafiya.
Wasu za su ce ana nufin yanzu a Najeriya mu muhallin mu, okay, akwai dalilai da yawa. Misali yanayin ɗabi'u mu, wani lokaci akwai guraren da misali kamar ana da forest a jihohi da dama, kuma sauro yana rayuwa a wurin. Duk da mun san cewa kuma muna da ɗabi'a nan ta mu tara shara. Kwanakin baya ina ganin ɗaya daga cikin shirye-shirye da aka yi a wannan zaure ayi magana akan yanayin yadda ake a tara shara, wasu su manta da fitar da kamar kwata ko wani abu. To amma abun ban tsoron yanayin da muke ciki, Mustapha, ko ni zan iya cewa a cikin watan azumi na san na yi fama da malaria. Akalla abin da na kashe ina gida, kuma ta sanayya ne, likitan har gida zo ya kula da ni, na san na kashe wani abin da ba zai gaza 10,000 ba ko kusa da haka. To matsalar da ake ciki a yanzu a gidajen da ake da yawa, misali a samu yaro ɗaya ko biyu sun kamu, tun da yara ne suka fi samun matsala sosai. Wannan yanayin da ake ciki ana fama da ita shinkafa da sauransu, kuma a ce wata 10,000 ko 20 ta gifta.
Kuma idan ka kalli da kace yara, kusan bincike ma nuna kasan kashi 77 cikin 100 na waɗanda suke kamuwa da cutar yara ne 'yan ƙasa da shekara 5, kuma su ne in sun kamu da cutar nan suke mutuwa.
Wato wancan mutum 22 da muke magana, yiwuwar yara sun fi
yawa. Yara ne kashi 77 a cikin su, kuma yaran suna kamuwa da cutar nan mutuwa suke yi. To ya kamata al'umma su iya fahimtar cewa wani hanyoyi ya kamata a bi dan a daƙile ita kanta wannan cutar. Da kai magana Da kai maganan cutan, kafin mu shiga gwamnati, maganan last kayi fama da wannan cutan, haka zalika ina office nan na tafi na je aka mun test, aka ce typhoid da malaria ne.
Gwamnati.
Abin da ya ban mamaki, an yi treating din komai, an rubuta magani, akwai pharmacy a gurin. Na shiga aka bani yan maganin nika wajen 4008 haka. Ina fitowa na haɗu da wata Asibitin gwamnati ne.
ina asibitin gwamnati ne amma?
Ina fitowa na haɗu da wata friend ina, sai ita nurse ce, sai ta kalla ta ce mu gani, tana duba sai ta ce a wannan ai kyauta ake bayarwa. Sai in ce ni siya nayi. Ta yi mamaki da nace mata siya nayi. Kaga kenan gwamnati tana bada maganin kyauta, amma dai kuma su likitoci za mu ce ko pharmacy suna siyarwa.
Bari zaman dawo.
An riga an ɗaga mana hannu. Idan kana da wannan ɗabi'ar, kai ma'aikacin a lafiya ne kuma kuna daga cikin masu ba da gudunmawa wajen sai da wayannan magungunan da gwamnati take bayarwa kyauta, ya kamata ka sauya tun kafin alƙaluma ko kuma ce hukunci ya hau kanka. Za mu je ga zango na farko, inda Muktar tuni da tawagarsa suna dako za su shigo domin kasancewa tare da ku a shirin nan na rayuwar ɗalibai.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda bisa ga al'adar wannan shirin a kullum mukan tattauna da ɗalibai masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, wani lokaci ma har da iyaye, domin mu yi duba akan irin matsalolin da suke fuskantar ɗalibai lokacin da suke karatu. Wanda insha Allahu a yau muna tare da Comrade Muktar Sagir Ɗanbatta da kuma Ahmad Yusuf Mai Doki, wanda insha Allahu tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin. Na'am, Comrade, barka da warhaka.
Barka da warhaka.
Na'am. Presido.
Barka dai.
Shugabanci a makaranta amma.
A garin ma ana taɓa.
A'a, a garin ai da ƙasar da mai ita tukunna a yanzu.
Ai mun yi
Mu ajiye wannan dama nan kake so mu shiga, bari mu shiga wani wurin. Na'am, maudu'in da za mu tattauna a yau shine kamar post graduation plans, kamar irin shirye-shiryen da ɗalibi yake yi bayan ya gama makaranta. Bari mu fara da kai tunda yanzu kai ne akan gaba. Shin wane irin shirye-shirye kake yi bayan ka gama makaranta? Burin ci gaba da karatu ko kuma shiga labor market? In tsaya daga nan ko in ci gaba?
To, gwara ka tsaya ne, saboda in ka ci gaba ba za ka iya reaching ba. Akwai burika da yawa. When it comes to post graduation plans, kamar yadda kai magana, kamar tsari ne wanda in na fahimta mutum kamar yake planning in ya gama makaranta, a Hausance kenan ko. So shi post graduation plan, gaskiya ni to me na daɗe ina wannan planning, amma abin bai daɗa zuwan min kaina ba sai da na zo 400 level.
Ajin ƙarshe a jami'a.
Sanda zan gama makarantar. Sannan na fara tunanin idan ma ka gama, me makomaka? Sannan ita kanta ƙasar a ya take yanzu? Under normal circumstances, a da yanda aka sani, in mutum ya gama school, more especially degree, kamar yana da akwai job opportunities da yawa suna jiran kama. Amma yanzu abin gaskiya ya ɗan citira. So wannan dalilin shi yake daɗa sa mutum dole ya tsaya ya faɗaɗa tunaninsa. Idan hagu ta ƙiya, a koma dama. In kuma duk sun haɗu, sai a haɗa, tunda an ce hannu ɗaya baya tafi. To in wannan ya samu, wannan ya samu, sai ka haɗa. Ni to me, yes, in na samu aiki ina so, in kuma ban samu ba, akwai abubuwan da nake yi na kamar
Na fahimce ka dai, kai aiki ne yanzu, labor market kake so ka shiga.
Misali nake.
A'a, kai ka faɗi haka da kanka. A Muktar, barin ji ta bakin ka. Shin kana gani yanzu ɗalibai da suke gama jami'a yanzu, shin suna preparing ma irin rayuwar da za su shiga bayan makaranta a wannan lokacin da muke ciki?
Yawanci kawai tafiya ake sakaka, babu tsari gaskiya. In za ka iya tunawa, Bature ma kanshi cewa yayi, "If you fail to plan, you plan to fail." Dole sai ka yi tsarin nan tun kafin ka fita daga cikin wannan system na karatu, tun kana jami'a. Idan ka kalla za ka ga akwai opportunities da suke zuwa idan mutum ya bar makaranta. Amma akwai abin da yake faruwa, wani kaddarar shi za ka ga cewa yana gamawa zai samu aiki, wani kuma za ka ga zai ci gaba da karatu ne. To amma idan ka ce sai ka samu aiki za ka ci gaba da karatu, ko kuma ka ce sai ka samu aiki misali za ka yi wani abun, ina ganin kamar kawo wani layi wanda ba mai ɗorewa ba, saboda aiki zuwa yake yi, musamman aiki irin in ka gama makaranta. To wasu kuma jiran aikin suke yi, shi kuma aiki in ka ce za ka jira shi baka san yaushe zai zo ba. So shi yasa tun kafin ka bar makarantar, idan kana da wani tsari na wani abu wanda ya shafi wani entrepreneur haka da sauransu, in ka bar makaranta za ka wani sana'a haka a gefe guda wanda za ka yi.
Ƙirƙirar wani aiki ko
In ka bar makaranta za ka je ka initiating wani business da za ka yi. To da wannan business din za ka iya sourcing kuɗin da za ka ci gaba da makaranta. Masters za ka yi ma dai ka gama shi ma za ka iya ɗorawa ka je matakin PhD da sauransu. Da irin wannan matakin.
Na'am, Presido, ɗazu ka fara magana kake cewa idan dama ta ƙi a koma hagu. Kuna relating da ɗaliban nan gaba ɗaya a makaranta tun daga mabambantan matakai na karatu. Shin kana da wasu alƙaluma ko kuma wani tunani akan irin waɗanda suke da irin wannan tunanin, misali na in han dama ta ƙi a koma hagu, misali sun shirya ma bin ɗayan tsarin in case in wannan gefen bai samu ba?
Akwai alƙaluma, saboda yanzu in ka duba ai dole ce ta sa. Misali da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da yawa gashi nan an gama karatun, an gama, still dai za ka ga kaman ba abin yi.
To kai ma in ka gama din ba To hakan ne.
Aika ba kaman ba ne ma babu fa.
So an gama, an gama ba, so kai kuma sai ka zo ka ƙara joining wannan queue din da still kaga ai ba lissafi abu. So hakan shi yasa tun daga jami'a, yanzu kamar ni particularly, tun ina jami'a, ni yanzu kaga ba a gari ne karatu ba, amma ina da shago da nake running business ɗina, ga harkar struggles kuma ina yi, sannan kuma ga karatun ina yi. To kaga plan ɗina ya fara tun ma ina cikin makarantar. So da na gama kawai waɗowa zan yi.
In ma can baka samu abin da kake so, kawai faɗa nan
In wannan ya zo sai ya zama kamar riba kafa. So kamar yadda kai magana, alƙaluman yanzu sun tafi akan kusan ɗaliban 80% sun waye da cewa za ga ko mata ma waɗanda su ne suke da lapses na za ga suna irin sana'o'in baking haka, bakery da waye, suna yan place your order ɗin nan. Kaga
Dan side shops nan da ake haka.
A zo suna magana. To ai dole ce wadda zaka ga da tana forming kamar ta ma fi ƙarfin ta sana'a. Ni babana wane, ni babana ma mata wanta ce. So zaka ga dole ta sa ta fa sai ta nemi nata, ko kuma ni ina so in auruwa ne. Ai su wannan shine suna su plans din misali. To shi wannan ma da ake so za a aura da waye da sauran, ai babu shi, shi ma ta kai shi yake misali.
Ita watakila ita za ta samar wa da kanta shi, ta kirkiri irin ga wanda take so, watakila ba lallai in ta fito ta same shin ba.
Shine lissafin. To kaga su ita dama dama dole creating mutum yake ma kanshi. Idan wani abin bai samu ba, dole za ka yi tunanin, kai, idan fa na gama makarantar nan, maybe ina da yaya ko ga yanayin da ya shiga, ni ma am I ready to join wannan tsarin?
Muktar, da gaske ne rayuwa bayan makaranta ta fi wahala akan lokacin da ake cikin makaranta?
Gaskiya ne, rayuwa bayan makaranta ta fi wahala saboda
Waɗanne irin experiences ne ko kuma wasu irin abubuwa ne ka ci karo da su bayan ka gama makaranta?
Eh, to ai dalili shine idan ka gama makaranta, idan kana makaranta kana guri ɗaya ne, ka san me kake yi, karatu kake yi, tunanin
An cewa har ko taimako a cikin makaranta ne ake iya taimaka maka.
Eh, yes, haka ne. Idan misali kana makaranta, ai kaga kana guri ɗaya, wani keɓantaccen guri. Amma idan fa gama makaranta fa, to za fa ka fara hustling ne, kai ne can, kai ne nan, kai ne nan, kana neman mafita ta ko ina, a aiki ne kamar yadda ka faɗa.
Amma ni wannan tunanin shine ban gane shi ba. Wa me yasa sai bayan makarantar za a ci lokacin za a fara hustling?
Eh, abin da yake faruwa shine yawanci abin da mutanen mu suke tasowa akai kenan, wannan tsarin.
To haka za a ci gaba da tafiya ko ba za a iya canza tunanin ba?
A ai ba ma, ai hakan ba ma shine daidai ba. Kamar yadda ya ba da misali yanzu a cikin makaranta, in kuna makaranta akwai wanda zaka ga tun kuna ajin farko za ga suna dan yin wani business haka, wanda kuma at least yana dan ba su wani abu, kuma har a zo a gama makarantar suna yin wannan abin, sai ga kan a gama makarantar ma abin ya zama babba. Akwai wata wadda na sani lokacin muna makaranta, tana ɗan yin haka, tana ta ɗan buɗe gurin da ake print naka, ana ɗan yin print naka da sauransu. To tana yin abun haka, tana yin abin, sai da gurin ya zo mu babu a gurin gaba ɗaya, babu kamar nata. Gurinta ne babba. Kuma bayan ta bar makarantar still ta ebo ta ba su aiki a gurin, suke kula mata da wannan abun.
Suke running business din.
Eh, su kaga duk irin wannan abubuwan, in dai mutum ya fara tsarin tun farko, to insha Allah ko da bai succeeding akai ba, wani abin zai zo wanda zai dora daga wancan.
Na'am. Mai Doki, yanzu Allah Allah ce ka samu aiki. Shin ka shirya wa tashi da safe, watakila ka je ka yi aiki awa 8 ko sama da haka? Ka shirya, ka san rayuwar makaranta daban da rayuwar hostel ɗin da ke cewa daban da kuma rayuwar aiki.
Da aiki.
Shin ya ka shirya irin waɗannan abin, misali in wannan opportunity ya samu? Amma kafin ka ba da amsa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai ka ɗora. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin rayuwar ɗalibai zai ɗora. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Ahmad Yusuf Mai Doki da kuma Kamar Muktar Sagir Ɗanbatta, wanda insha Allah yanzu tattaunawa tamu za ta ɗaura. Barkanmu da dawa.
Barka dai.
Na'am, Mai Doki, tambayar da ne maka ɗazu ita ce rayuwar makaranta da rayuwar hustling da rayuwar aiki daban. Misali a yanzu a ce aiki ya samu, shin ka shirya wa fara aiki, misali ka tashi da safe da sauri ko ran da ka tashi a makare ka je ka yi aiki awa 8 ko sama da waɗannan awannan? Idan ka shirya misali waɗannan abubuwan, kamar wani irin plans ne ko kuma tsarika kai wa kanka?
To, ni gaskiya a matasa da irin mu gaskiya ba mu da yawa, ba yaban kai ba. Saboda tun kafin ma kamar maganar da kai a samu aiki haka da sauransu, ni na saba da irin waɗannan kamar hustling ɗin. Za ga wani lokacin in nayi sallah asuba ma
Muna nan fa, a nan muke ɗaukar ka a cikin wannan shirin.
Gashi.
Karfa dama aikin nan ta wata samu, mu zo mu bibiye ka daga baya mu ga abin ba haka yake ba.
To ai insha Allah abin akwai record ai shi sai a in dama ta zo. Gaskiya alhamdulillah, ni na san daga ni dai Ba za a samu wannan matsalar ba. In addition ma, ina da sana'o'i da nake yi bayan wannan, duk sana'ar da bata ci karo.
Yanzu kamar Businesses ɗin da kake, misali da safen nan kake tashi ka je ka monitoring da abin da businesses ɗin nan naka suke ciki?
A yanzu tun da on my own ne, fita da sassafe fa ba Saboda a'a, ai yanzu ni zan tsara wa kaina plan based on tsarin da na ga zai mun.
To baka gani tun anan an samu matsala?
Amma idan some certain organization ne, abin da suke so za su faɗa ma criteria. So ni kuma I'm very obedient da zan bi wannan tsari nasu. In addition ma ina da nawa tsare-tsaren da zan ƙara. Let's assume 8 ake zuwa. Na san dai in ba wasu kamfanonuwa ba ko wasu ma'aikatan, da wahala a ci za a wuce 4. To in an da 4 ɗin nan, in na zo gida A'a, misali.
In an wuce kuma an samu matsala. A'a, bari za mu zan dawo kanka. A Muktar, a lokacin ka misali, ta ka fara preparing kanka ko kuma ka shirya ma kanka for labor market?
To, kasan ta yiwu idan mutum yana makaranta akwai wani abu da yake yi a gefe guda. Kamar ni, kasan course ɗin da na karanta courses ne wanda yake da damammaki a ciki Abu ne da ya shafi
Sosai. Wasu abubuwan ma kana da cikin ɗakin ka zaka iya aiki da wasu.
Abu ne wanda ya shafi aikin jarida. So kaga akwai damammaki a cikin aikin jarida. Wani zubin za a idan like idan kana blogging haka, kaga kana daga gida ma a waya komai zaka dinga yin irin wannan abubuwan. Haka ko wani content haka zaka yi, ko wani documentary haka da sauransu, duk kana daga gefe guda zaka kirkiri wayannan abubuwan ka yi su, kuma kana cikin makaranta ba tare da ka fita ko ka sha wahala a Eh.
Ko ka sha wani wahala ba. Na'am, wani lokaci zaka
Sai dai akwai dangane da tambayar da kai wa Eh, akan in misali ya samu dama zai iya ke fitowa da wuri.
Kana da tsokaci a kai?
Ka san wani zubin yanayin training din da mutum ya samu.
Discipline ɗinka.
Yauwa, yanzu misali kamar Yanzu kamar ni
A'a, ai kai ka riga ka faɗa naka tukun.
Ai back up ya bani.
Baka sani ba ko a takin ɗinka ma zai yi.
Kamar ni yanzu, ka gane, ni yanzu akwai wani experience da na samu guda ɗaya akan wani mai gidana. Wani zubin in na raka shi office sai mu kai ƙarfe 1n dare a office ba mu dawo ba. Kuma in za mu fita ƙarfe 7 na safe za mu fita. Wani zubin 7 ɗin ma.
Ina zuwa, Kafin ka ɗora, ka shirya irin wani experience ɗin?
Irin na tafiya akai, to banda abin ka, ni da nake harkar siyasa.
Muktar, ci gaba da magana.
Ka gane, wani zubin
Kwana muna
A tsaya, yanzu ana dakatar da kai, ci gaba.
Wani zubin- Wani zubin 7 na safe, wani zubin 7 na safe a office ɗin take. So na karanci wani abu dangane da wannan bawan Allah: in dai zaka samu nasara a rayuwa, to sai ka ɗauki abu da muhimmanci. Sai na gano cewa ɗaukar abin da muhimmanci shine lokaci. Mutanenmu ba su san darajar lokaci ba. Kuma lokaci wani abu ne a rayuwa wanda yake da muhimmanci.
Kamar time management kenan.
In dai zaka ɗauke shi da muhimmanci, zaka samu nasara sosai. Saboda na gani a kaina lokacin da na jarabawa WAEC, zan taɓa manta ba, a Rumfa College, idan ina da paper ƙarfe 4, wallahi tun 7 ina makarantar nan. Zan je na ɗan karanta abin da zan karanta, in na gama ne addu'o'i na, shikenan. Na jira Eh, 4 na yamma, amma tun 7 wallahi tun 7.
Kamar ban gane ba, 4 na yamma tun tun 7 kana ce zaka Da kai preparing kanka.
Eh, amma sai mutane suke ta tambaya na, me yasa ne kake zuwa da wuri kuma paper sai wajen 4? Sai na ce saboda ni na san cewa in na zo da wurin Allah da zan samu wata nasara ta sanadiyar wannan hakan. Wallahi cikin ikon Allah, a lokacin da result ya fito a Rumfa College, duk wanda ya fita a wannan shekarar zaka iya tambaye shi. Na samu makin gaba ɗaya da ake buƙata, kuma ni ne wanda ba a riƙe result ɗina ba a wannan shekarar. Amma wa'yansu da yawa da yawa ma a riƙe musu WAEC, ni kaɗai ne ina jin ko mu biyu ne ko mu uku ne ba a riƙe mana result ba.
Na mai ɗauki wani lokaci zaka ga wurin neman aikin da wasu abubuwa mutum yakan fita daga comfort zone ɗin shi. Misali yanzu a ce kana Kano ko kana Lagos, a ɗauke ka daga inda kake a canja ka maka wuri. Kaga dole sai tunaninka da yanayin rayuwarka wasu abubuwan su cancanja. Shin kana gani akwai irin, tunda a jami'a akwai irin abin da ya shafi kamar diversity, mutane suna zuwa daga wurare daban-daban, akwai wasu abubuwa da misali ya kamata a ce mutum ya koya daga ɗan uwansa ɗalibai wurin ganin cewa in irin wannan abubuwan abin ya same shi a rayuwa, duk inda ka je zaka iya coping da rayuwarka?
Of course, saboda zan ba da misali, lokacin da muka je camp, muna shiga wannan camp din, a wannan 3 weeks din sai da gaba ɗaya mindset ɗina, ni gaskiya ina yin dare ban bacci ba. Amma da muka samu matsi, muka samu matsi, 10 za a yi light out, dole za ka kwanta. Da na dawo gida, irin normally inda muke dan zama mu kai 11 to 12 haka, sai in ji na kasa zama.
ɗan zaman majalisa.
A haka a hankali a hankali, saboda wannan dan sabon fa na wannan lokacin. So in ka je irin kamar makaranta ko kuma ka je wani guri, ka saba da ka yi adopting da wannan tsarin, kamar ka kwafo wani behavior ne.
Ka ajiye shi.
So Kaga zai ma amfani, kamar yanzu yanda kai wannan tambayar, yanzu zai ma amfani in ka ɗauko sai kai adding.
akwai wurin da zai maka amfani.
Already kana da experience akan abin. So dan ka tafi wani guri ko wani state ko wata ƙasar, so za ka fara kafin ka goge da nasu ɗabi'un. In kuma ka iya na can, Naka.
In sa ka fara daga scratch, a ce kana da dan wani experience na kaɗan wata.
Kana da ko yaya, shi yasa ake cewa kamar shi camp ɗin orientation camp su ake gaba ɗaya, ko daga ina ka zo, wannan ya zo daga Delta, wannan Kano, wannan haka, za a gwamutsa ku, za ku zama ɗaya. Za ga wani abubuwan da mace da namiji ma kawai ɗaya ne in terms of yanayin training da sauran abubuwa. Kawai so ake a zama kawai matashi ne kai, matashi ne kai, abinda wane zai yi, wane zai yi, in dai above 30 kuke, kawai normal duk za ku shiga wannan tsarin.
Na Muktar, ya kake ganin irin role na abin da ya shafi kamar mentorship na mutum? Misali, kana da wani wanda yake maka jan gora a rayuwar ka wurin ganin cewa da irin waɗannan abubuwan da za su iya fuskantar mutum a rayuwa, musamman lokacin da kake ɗalibta, irin ta yaya wannan zai iya taimakawa mutum wurin iya gina rayuwarsa?
Ka san duk wani ɗan adam da zaka ga ya samu wata nasara a rayuwa, a gefe guda sai kaga akwai gudunmawa ta wasu mutane, ko iyaye ko kuma malami ko kuma wani dai a gefe wanda yake kamar guardian na mutum. Saboda kamar ita misali rayuwa tana tafiya ne da kwaikwayo. Ni na
Wataƙila duk rayuwar da kake so ka shiga, wani ya rigaye ka a cikin ta, ya experience wani abu.
Idan ka kalli rayuwar wani, in kyau ta yi zaka gani, in ma ɓaci ta yi shi yasa kamar yadda ya faɗa, daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Idan wannan ya bi wannan hanyar,
Amma mu abin da nake so in ce annan, wannan magana haka take, amma mu misali matasanmu na wannan lokacin suna amfani da wannan kalmar?
Gaskiya ba sa yi.
Kuma suna yi, I'm very sorry.
Ba sa yi.
Bari ya karasa suka.
Ba sa yi gaskiya. Dalilin da yasa nace ba sa yi, idan dai hadda ana yi din, da tana an samu canji da kuma ci gaba a fannoni daban-daban. Yanzu misali, ka yi tambaya ɗazu, ka tambaye shi akan like abin da ya shafi yau mutum ya samu kansa, misali kana Kano, sai aiki Yauwa, comfort zone, a kai ka kamar Lagos.
a cire ka daga comfort zone ɗinka.
Ai daman komai is temporary, ko duk wani abu da ka sani daman temporary ne. So zaka iya samun kanka a nan da can da ko ina ma, ko ka bar kasan ma gaba ɗaya. To ka sa a ranka cewa komai zai iya canja ma.
A gurguje, kamar kana so ka ci wani abu mai doki, amma kamar ka rufe mana da shawararka a gurguje.
To ni shawara ta shine, kamar zan ɗauka wannan segment ɗin na ƙarshe na mentorship. Shi ba wai koyi ne ba a yi ba, ana yi, amma muna yin koyin da wanda kamar ba su dace ba. Misali shine ai daga na gaban su ma kala kala ne, yanda muwa muke kala kala. So ni shawara ta shine duk wanda za ka yi kwaikwayo da shi, kama fara ganin wane ne. Ni yanzu ina da mentors ina da nake kwaikwayon tsarukansu misali, wanda tun a yanzu falillahi alhamdu zan iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
To shi ke da.
So shi zai shawarar da zan
Na Presido, ga hannuna. Muktar, na gode da lokacin ka da muka samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan shirin, da fatan shawarwarin da su bakin nawa suka bayar ɗaliban za su yi amfani da su. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin mu na sada zumunci. Kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
Barkamu da su shigowa zangon manyan baki na musamman, inda a yau mun karɓi bakurcin, ko na ce za mu karɓi bakuncin Dr. Abubakar Abdullahi a cikin zangon namu. Dakta, barka da kasancewa da shirin Gari Ya Waye na tasha Arewa 24.
Barka mu dai, sai dai ni kuma Allah bai bani dakta ba tukunna.
Girmamawa ce a yi na hankali.
Sai a ɗan sauke shi haka. Barkan mu dai.
Malam Abubakar, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko Malam Abubakar, za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihinka da irin 'yar gwagwarmaya da aka yi.
To sunana dai Abubakar Abdullahi. Ni kuma mutumin Nasarawa ne a Kafi a jihar Nasarawa State. An haife ni a Kaduna, na girma a Kaduna, sannan na yi jami'ar Ahmadu Bello inda na karanta karatun injiniya. To bayan nan kuma gaskiya na je na yi aikin banki. To mutane da yawa da an fara labari sai su ce, me ya kai injiniya ga aikin banki? Wannan kuma labari ne na can gaba. To bayan nan kuma kamar shekara 10 da suka wuce, to bayan can kuma kamar shekara 10 da suka wuce na bar aikin banki sai na shiga kasuwanci. Sarrafe-sarrafe kala-kala da kuma sauran ayyuka dai da za mu yi magana a kansu a cikin wannan zama da mu tattare.
To masha Allah, bari na makala maka injiniyanka.
Na'am?
Na ce bari na makala maka injiniyanka.
To wannan dai ya ɗan fi kusa gaskiya.
To madalla. A injiniya, me ya ja hankalinku wajen kafa wannan ƙungiya, za mu ce mata ko hukuma ta iAfrica?
To gaskiya bayan na bar aikin banki, ko da yake tun kafin ma dai na bar aikin banki, Ina ta ganin alamun mutane da yawa da suke zuwa da kasuwanci, ko masu neman bashi, ko kuma wanda suke kasuwanci da bankin, sai ka ga akwai raunuka raunuka nan da can. Sannan ni kuma bayan na bar banki da na koma tawa harkar ta kasuwanci ta kaina, na fara kamfanuka kamar guda biyu. Na farko wanda muke yin IT services ne, muna taya mutane gina website da sauransu. Na biyu kuma shine kayan ɗinki da muke yi na kayan maza da muke yi na kayan maza. To a cikin wa'annan da wasu wahaloli da muka gani, wa'anda mu mun koya ne a hanyar mu. Sai kuma muka ga to shi ma ya kamata abubuwa ne da mutane da yawa ya kamata su koya. Sa'an nan kuma mutane da yawa suna gama makarantar jami'a sai su fito ba su da aikin yi, sai an fito ne sai a nemi yadda za a yi a shiga wata kasuwancin na daban-daban. So sai ya zama ta cewa kasuwanci ana shigan shi ne ba da tunani sosai ba. Yawancin an rasa aikin yi ne, ba a samu aikin gwamnati ba da sauransu, sai a shiga kasuwanci. Da muka ce to bari mu kafa wannan hukumar tare da 'yan uwa da wayanda muka yi haɗin gwiwa da su akan cewa mu kafa wannan jam'iyya mai zaman kanta wanda za ta dinga tallafawa. A asali sanda muka fara, 'yan makaranta ne, 'yan jami'a kafin su gama jami'a, saboda in sun gama at least suna da ɗan fasaha da ɗan ilimin yadda za su yi su shiga kasuwanci. To a
Da ka ce jam'iyya, sai na ce jam'iyya ko kuma ƙungiya ko hukuma, wacce ce daga ciki?
Eh, to a dai ce ƙungiya kawai, ƙungiya mai zaman kanta dai ta fi kusa.
So da dama mun san cewa ɗalibai da yawa sukan gama karatu kamar yadda ka faɗa ba tare da wani skill ba ko wani abu da za su iya kamawa a matsayin madogara. So wace hanya iAfrica ta bi wajen canza rayuwar matasa, musamman na nahiyar Afirka, don da an ci iAfrica kamar kenan idaniyar nahiyar Afirka a taƙaice ko?
Eh, to amma ita wannan inkiya ce da muka zo muka yi, mun rage sunanta. Ita complete iAfrican Emerging Young Entrepreneur na Africa. To a dai ce kaman ɗalibi ne mai koyar sarrafa kasuwanci a Afirka, shine sunan gaba ɗaya. To da muka yanke ta shine sai ta zama iAfrica.
Na ce wani tasiri ita ƙungiyar ta yi ga musamman matasa da suke rayuwa a Afirka, tasirinta?
Yawa, wato mu inda muka mai da hankali sosai shine muna aiki ne tare da 'yan jami'a, muna koya musu kasuwanci da ke dangance da kayan noma, wato agribusiness. To ita kaga ba noma muke koya musu ba, muna koya musu ne koyon da za su sarrafa ta, koyon da za su saida ta, su yi kasuwancinta, ko kuma yanda za su haɗa wanda wannan ke so da abin da wancan yake so su sarrafa su ya zama wani abu daban. So for example, in an yi a misali in kaman wannan ya yi noma ya fito da kayan nomansa, ya za ku sarrafa shi, ku ƙara mishi ma'adinai saboda ya zama abu mai albarka da kuma za ku samu riba a kai. Saboda a ƙasar Afirka gaskiya kayan gona yadda aka girbo su haka ake saida su, ba a ƙara musu wani value addition. In Hausan ta ɗan makale kaɗan sai ku yi haƙuri.
Ba a packaging ɗinsu da kyau.
Sai ka ga an riba in aka haka. To yanda muka yi, mun kafa haɗin gwiwa da jami'u guda 12 a ƙasar Najeriya. A kowane, kamar a ce arewa ta gabas da arewa ta yamma da arewa ta tsakiya da dai duka sauran gefunan guda shida. Muka yi haɗin gwiwa da jami'ai guda biyu a kowane biyu. Sa'an nan kuma muka fara magana da wasu a Ghana, da Rwanda, da Uganda, har da ɗaya ma a South Africa wanda muke tunanin za a ci gaba. To a aikin da muke yi muna koya musu, muna haɗa su kuma da jagora da waɗanda suke taya su za su fita su nemi su kansu yanda za su samu kuɗin da za su bunƙasa nasu kasuwancin. To iya inda muka tsaya kenan a yanzu a aikin da muke yi.
Da kai maganan jami'o'i da kuka samar da alaƙa tsakanin iAfrica da waɗannan jami'o'i, so ya a matsayinka na injiniya kuma wanda ka kai kamar shekara 15 a harkan financials abubuwa, me ka fi mai da hankali ko me ka fi so wajen ilmantar da waɗannan ɗalibai na jami'a yayin da kake musu lacca? Me ka fi ba su ƙwarin gwiwa a kai ko me ka fi koya musu domin su fahimci irin naka talent ɗin su ma su kwaikwayi daga wajenka?
Ba da mahimmanci Ga sanin cewa ita haka in ka shiga kasuwanci ka fara shirya zuciya sai yara ba ce. Aiki ne kuma mai wahala. In ko baka da juriya kuma baka da shirin, wani lokaci abubuwa su ga yanda kake so, wani lokaci kuma su canja, to gara kawai ka je ka nemi aikin kamfani ko aikin gwamnati ka manta zancen kasuwanci. Magana ta farko kenan. Sa'an nan ta biyu, muna koya musu kuma abubuwan da kasuwanci ta gada. A misali, yanda ake sarrafa kuɗi. Kamar yanzu in yau ka siya abu a ce a miliyan 1, ko bari mu dawo kuɗi masu mara yawa da yawa, a ce ka siya a ₦1. Sa'an nan ka kashe kuɗi ka je kasuwa. Sa'an nan bayan ka je kasuwa ka zo kuma ka sarrafa. Ka sarrafa, ka sa lantarki. Bayan ka sa lantarki ka ɗauki ma'aikata kamar guda biyar. Sannan su ana ma'aikata biyar nawa za ka biya su? Sannan in ka gama nawa za ka sayar a kasuwa yadda za a samu riba? Sannan ita ribar kanta menene kuma ka ba hukumar ƙasa wanda ake kira haraji ko? Sannan akwai sauran abubuwa. So muna fahimtar da su akan abubuwan da ake daddatsewa a cikin shi kanshi kuɗin kayan aiki. Sannan kuma a cikin kuɗin wanne ne za ka iya cirewa ka ce ka biya kanka a matsayin shi mai ma wannan masana'anta ne ko kuma wannan kasuwancin da kake yi. To duk wa'annan suna cikin raunin da muke gani yawanci a cikin matasa na jami'u, kuma abubuwan da muke mai da hankali na koya musu kenan. Sa'an nan bayan nan mukan kuma koya musu yanda za ku haɗa kanku, ku kanku ku ƙara ƙarfin gwiwa tsakaninku da ku da sauran wa'anda kuke dangantaka da su, saboda ku ma ku ƙara bunƙasa. Saboda wani lokaci in kai kai ɗaya za ka ga ba za ta yi tasiri kamar in kuka haɗa kai ba. Sa'an nan kuma ya za ka yi wa'anda za su baka kayan noma, a misali in suka baka su baka ɗan lokaci ka maida su. Sa'an nan menene mahimmancin kuɗi da bashi? Ita bashi me bambancin abin da za ka iya yi da kuɗin bashi da abin da za ka yi kuma da kuɗin wa'anda kaman ‘yan uwa ne da abokan arziki suka tara kuɗi suka baka, saboda su ba bashi za kaga ba bai da bashi za ka yi ba, su kuma suna tunanin ne in an samu riba a raba da su. To duk dai waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da muke koyarwa da jami'un da suka shiga ita harkar tamu.
Na ji daɗi da kusan duka bayananka ya ta'allaka akan business strategy da kuma mission da vision na duk wanda yake so shiga harkan kasuwanci fara focusing akan wannan. Kamar ɗaya daga cikin shirye-shiryen da ake a Gari Ya Waye na Kuɗi Ke Magana, kusan duk wani abubuwan su ake ilmantar da mutane su iya fahimta. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai dora. So barkanmu da dawowa daga hutun gajeren lokaci, inda muke tattaunawa da Injiniya Abubakar Abdullahi akan abin da ya shafi gwagwarmayar rayuwa da aka yi da irin taimako da suke iya bawa matasa ta fuskan ilmantar da su. Kada dai ku manta, kamfanin Airtel shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin da muke tattaunawa. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da.
Madalla. Kafin mu tafi kana mana bayani yadda gwagwarmayar ku take kasancewa a jami'a, kuma sai muka ga aka like irin gwagwarmayar da kai akwai wani initiative naku na Almajiri Child Right Initiative. Ya aka ka tsinci kanka a wannan initiative din, kasancewan kai injiniya ne kuma ɗan kasuwa ne, ya kuma ka faɗo harkar development abubuwa haka?
Ita gaskiya Almajiri Child Rights Initiative yadda na faɗa a kai, su waɗanda suka fara su suka zo suka same mu suka ce suna neman jagora da masu ba da shawara akan yadda za su kafa wannan ƙungiya da kuma abubuwan da suke. To Allah kuma ya sa shi dama ai alaƙa ta al'umma da mafi yawanci wannan abin da ke samun yaran nan da ke cikin almajiranci a wannan lokaci yanda ya ɓaci ba yanda aka ɗauka yake ba, ba kuma yanda aka faro shi a can baya ba, dole yana ɗan sosa zuciyanka in ka duba abin. To kaga abu ne da ya zo kuma shi ma sai ya zo da kana da tunanin ka taimaka, kuma sai damar taimakawan ta zo. To da damar taimakawan ta zo sai muka karɓe ta da hannu bibbiyu, saboda abu ne da za ta taimaka wa al'umma kuma mu kanmu ta taimaka mana a arewacin ƙasar nan, saboda a gaskiya duba ta fi tasiri a arewa, ta fi kuma damun ma'anan, kuma yaranmu ne suke cikin wa'annan matsaloli. To yanda muka yi muka shiga wannan harka kenan ta wannan.
Na yi tunanin injiniya za ka ce kai ma tsohon almajiri ne?
A gaskiya in na haka dai na yi ƙarya.
Ina dai yaro na yi karatun allo saboda na zauna ne a wurin kakata. To a wurin kakata ko mun yi karatun allo, ina da abokai waɗanda su almajirai ne, amma ni gaskiya ban yi almajiranci ba. Amma kuma tun matasa, to kuma ɗaya daga cikin abubuwan da zai ƙara sosa maka zuciya shine sai ka ga waɗanda kuka tashi da su yanzu kai ba ma ka iya neman su. Baka san ina suka shiga ba da sauransu. To duka yana cikin abin da ita wannan Almajiri Child Rights Initiative take so ta gyara, da ta kare musu hakkinsu da sauransu. To kaga in ka gani kai ma dole zuciyanka zai shiga. Amma
Daga lokacin da kuka fara abin Almajiri Child Right Initiative, wane irin ci gaba kuka samar masu ƙananan almajirai, ko kuma me suka iya fuskanta? Ma'ana manufofin ku, kasan ana fuskantar matsala tsakanin wanda yake son ya kawo ci gaba ma harkan almajiranta da kuma malaman almajirai. Ya kuka sha fama da wannan al'amari?
To na farko, matsalar da ake samu in ana so a gyara abubuwa irin wannan shine ana magana ne daga sama a mutane, ba wai ana fahimtar me matsalar tasu ba saboda a taimaka musu. So yawanci in mutane suka zo za su yi wannan aiki, sai su zo daga sama suna gaya musu, "A'a, kakku haka, kakku haka." Ba a tambayan su me yasa suka kai ga yin hakan. To mu ta hanyar mu, abin da muka fara yi shine mu fahimce su. Mun zauna da shugabannin unguwanni da hukumomi da jihohi, muka yi magana da su saboda mu gane asalin matsalar. Sannan kuma mun san cewa malaman suna da muhimmanci a yanda yake a yanzu. Saboda haka mun zauna da malaman, mun yi magana kala-kala akan yadda za a shirya shi yadda zai bunƙasa. Sa'an nan su kansu yaran mun yi magana da su saboda mu fahimci menene su tasu tunanin ta wannan karatun da ake sa su yi. Yawancinsu za su gaya maka ita kanta karatun ba su samu sun yi yadda suke so ba saboda wasu abubuwa na daban, jarabawar rayuwa da hakkinsu da ake toyewa da ya hana su ma su tsaya su fahimci karatun. To ta nan ne da muka tsaya muka mai da hankali, shine sai muka gano abubuwan da za a iya yi a taimaka. Wa'anda mutane da yawa suna da hakki ga wa'annan yara. Na farko, iyayen yara na da hakki, musamman iyaye maza. Na biyu, al'ummarsu tana da hakki. Na uku, wa'anda ke da hakkin karatun yara tana da hakki, saboda karatun yara hakki ne na hukumar jiha ko. Sannan kuma ita kanta hukumar tarayya, al'umma muna da hakki cewa in mun ga ana toya hakkin yaran nan, mu ma mu yi magana, mu yi abubuwa. To yanda muka gano kenan, sai muka bi yanda muke bi kenan, har ya zo ga cewa banda iya abubuwan da muke na tallafa ma yaran, na wani lokaci ba su kayan karatu da abinci da wasu abubuwa, har ya kai ga cewa wasu yaran sun nuna suna so su dinga haɗa makarantu, suna zuwa makarantar firamare na me ake kiranta, regular primary school ko yawwa makarantar boko. Suna so su dinga haɗa, in sun je boko su dawo su islamiyyar, kuma muka neman musu yanda za su yi. Wasu malaman ma suka nuna su ba a yi ba su da wani hani ga wannan. Saboda haka su ma a wannan makarantun da suka nuna suna son wannan, aka nemo musu malaman da za su ɗan dinga koyar da wasu abubuwan bokon. Sannan har ya kai ga cewa akwai a Kaduna haɗin gwiwa da ƙungiyar, me ake cewa, international ko me ake cewa, duniya ko ƙungiyar duniya, muka nemo aka gina makaranta a Kaduna, aka sa kujeru da sauransu da haɗin kan gwamnatin jihar Kaduna. Sannan kuma bai tsaya a nan ba, saboda yadda muke magana da sauran 'yan majalisa ta tarayya, ya kai ga cewa aka yi establishing sabon commission, wanda yanzu ita ce commission da za ta kula da harkan almajiri, wanda shugaban ƙasa mai murabus Muhammadu Buhari ya sa hannu a wannan kafa wannan commission kafin ya sauka. So akwai riba da yawa gaskiya da aka samu.
Na ce, Dakta, kaga ka shiga al'amura da yawa, kuma tabbas akwai leadership skills. Shin wannan shugabanci, a ina ka koyi yadda za ka iya shugabanta al'umma, ko ana haifan mutum da shi ne?
Eh, to gaskiya mutane sukan bambanta akan yadda suke faɗa, amma gaskiya shugabanci koya ake. Kuma abin da zai koya maka shugabanci gaskiya jagora ce. Allah ya ba mu dama mun samu jagora masu amfani ta cikin malamai daga sanda muke ƙananu da kuma ta 'yan uwa waɗanda suka mai da hankali a al'amurorinmu. To gaskiya ita shugabanci Ana koyanta. Ana koyanta ne saboda gaskiya in ka ce an haife ka da ita, to wasu ila dama can ana haifarsu da ɗan zuciya ne mai tausayi da sauransu. Amma ita kanta yadda za ka tsara shugabanci, ka tsara kuma yadda za ka damuwar sauran waɗanda kake shugabanta, koyarta ake yi. Kuma shi yasa ni a kullum nake faɗa, jagoranci tana da muhimmanci sosai a al'umma. Kuma gaskiya a arewa yanzu in akwai abu ɗaya da zan ce ya kamata mu mai da hankali shine manya waɗanda suka ɗan samu ɗan dama su koma su yi jagoran mabiya bayan su.
Saboda ƙarancin lokaci, zan so ya aka kasance kanka a initiative ko kuma na ce a movement na Bring Back Our Girls a ɗan taƙaice?
A gaskiya wucewa nake lokacin suna zaman su a Abuja a Unity Fountain. Na zo wucewa na ga mutane na zaune, na faka mota na sauka na tsaya muka yi magana. Muna cikin magana na fahimci cewa suna neman ne su karɓo 'yancin da kuma su karɓo musu freedom ɗinsu na su matan da aka tara da ya wuce. To tun a lokacin ko na mai da hankali ni ma saboda dai ɗan kishi ne na ƙasa da kuma kishi na yara mata. To a haka muka fara tafiya a hankali a hankali, suka ga cewa kuma ina iya taya su ɗan yin wasu abubuwa wanda a cikinsu shi ne zama me ake ce ma spokesperson da Hausa, sai ka ɗan taimaka.
Mai magana da yawun movement ɗin.
Yawwa, to sai suka ce na zo na zama mai magana da yawun movement ɗin akan shiga cikin jama'u da kuma shiga kaman stations irin naku, ka je ka ɗan fahimtar da mutane akan abubuwan da ake ciki.
To yanayi na lokaci a wannan gaba zan so mai shawara kama matasa, musamman waɗanda suka shiga sabgoginku na Bring Back Our Girls, Almajiri Initiative da kuma harkan initiative ɗinku na I Africa, shawara a taƙaice.
Eh to shawara dai gaskiya mafi mahimmanci shirya da juriya, saboda juriya na da muhimmanci in za a bunƙasa a rayuwa gaba ɗaya. So, a rungumi juriya, a rungumi ƙaddara, sannan kuma a ci gaba da koyo ga waɗanda ke gaba da ku. Ka nemi jagora wanda zai baka shawara wanda ke gaba da kai tun farko, tun da wuri, saboda wannan yana taimakawa sosai ga bunƙasanka ga kuma nasarar da zaka samu a rayuwa gaba ɗaya.
To mun gode sosai injiniya da wannan lokacinka da muka tattauna, fatan an ji daɗin tattaunawa da shirin Gari Ya Waye.
Na gode sosai.
To madalla, mun ji yadda tattaunawa mu ta kasance da injiniya Abdullahi Abubakar, inda muka tattauna da shi a allon gani gaka. Mun ga yadda ya bayani sosai irin ilmantar da matasa da suke yi da ma abubuwan da suka shafi Bring Back Our Girls da issue Almajiri Initiative. Wannan issue na almajiri wanda ya damu Afirka ko kuma mu ce ya damu arewacin Najeriya da ma sassan wasu yankuna na Afirka. Duka duka a nan za mu zo muku, a nan muka zo ƙarshen shirin Gari Ya Waye. Mu tara a wani makon idan Allah ya kai mu. Kamfanin Airtel ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Mu kwana lafiya.
Standing by, sir.
You're welcome, sir.
You're welcome, sir.